Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Maganganunsu ne ya farkar da ita, shi ya fara lura da ita. Cikin sauri ya fara ƙoƙarin ɗago ta because ya ga tashi take niyyar yi. Na gode. Shi ne abin da ta faɗa mai tare da yin murmushi. A hankali ya shafo fuskarta sannan ya ce, me abin godiya kuma? Ina gobe ma. Ina gode maka ne saboda baka san ni ba kake nuna min kulawa. Ta faɗa tana kallon cikin idon shi. Dariya ya saki jin abin da ta ce, dakatawa ya sannan ya ce, na san ki mana. Da ɗan mamaki take kallon shi because a iya tsawon rayuwarta bata taɓa barin cikin Azare ba, amma kuma ya ce ya san ta. Anya kuwa ni ɗin ce? Ta tambaye shi cikin son jin ko ita ɗin ce. Na san ban taɓa ganin ki ba kuma ban san ki ba, amma nan, ya faɗa tare da nuna saitin zuciyar shi. Kallon rashin fahimta take mai because gabaki ɗaya bata gane abin da yake nufi ba. Numfasawa ya sannan ya ce, amma nan ɗin da jimawa ya san ki kuma yake son ki. Limshe idanunta tai tana mai sauke ajiyar zuciya because sosai magana yake shiga kwanyarta. Kenan Murad ne sunanka? Ta tambaye shi kai tsaye. Iya, haka sunan yake, Zulin Murad. To ya Murad, ka miƙa gaisuwa ta zuwa ga zuciyar da yake sane da ni. Ta faɗa don ɗan haɗa rai ya ce, gaskiya Zuli na, wannan gaisuwarki ba zai sami isa wajen zuciyata ba. Ɗan zaro ido tai ta ce, to me yasa? Saboda bai kamata ki kira ni da sunan da kowa yake kirana da shi ba, saboda ni daban ne a wajenki. Yadda kike daban da kowa a wajena, ya faɗa idon shi cikin nata. Kallon sama ta ce, kuma haka ne fa. Murmushi ya ce, oya ki kira ni da sunan da sai na yi mafarkin shi. Ita ma murmushi ta ce, to ya moɗina. Murmushi sama fuskar shi ne ya faɗaɗa har wani sanyi yake jin zuciyar shi na mishi. Shafa fuskar ta ya ƙara yi sannan ya ce, ko ke fa? Yanzun dai bari na tambaye ki abu. Mene? Mene? Ta tambaye shi. Shekarar ki nawa? 13. Zaro ido yana binta da kallo saboda ba laifi. Shekarun nata sun fi yadda take. Idon shi ya mayar akan fuskanta wanda ya gaza ɓoye yarintarta because ƙaramin fuska take da shi. Hura mishi iskar da ta yi ne ya sa shi dawowa tunanin shi. Murmushi ya tare da shafa lallausar gashin shi ya ce, Zulina, ina son ki sosai. Kin amince da ni na zamo ɗaya daga cikin masoyanki? Ƙura mishi ido tai tana kallon shi because tunda take bata taɓa jin irin wannan yanayin ba. Ko Iqbal ɗin da take ƙauna ba ta jin irin hakan a gare shi. Limshe idonta tai ta ɗan faɗa duniyar tunani. Wani irin tsayar ƙirjinta ya fara yi because Allah kaɗai ya san wani hali zai shiga in har bata amince mishi ba. Matse hannunta da ya ɗan yi ne ya sa ta dawowa cikin hayyacinta. Kin yi shiru Zulina, ya faɗa cikin sanyin murya. Murmushi ta sakar mai ta ce, ni dai na san ina son ka. Wani ajiyar zuciya ya sauke jin abin da ta ce. Zai yi magana kenan Umma ta fito daga ɗaki. Sunne kan shi a ƙasa sannan ya ce, ni na tafi tun yanzu, ko ka gaji da ganina ne? Ta faɗa cikin sanyin murya because he is saboda tana jin daɗin hakan. Cikin sauri ya koma ya zauna sannan ya ce, a'a wallahi, kin ga lokacin sallah ya yi, idan na dawo daga masallaci zan dawo. Murmushi dai wanda yake fitar da kyawunta da kuma narkar mai da zuciya ta ce, to ya motsina, a dawo lafiya, kuma kar ka daɗe, in ka dawo ina jiran ka mu ci abinci. Murmushin jin daɗi ya ce, insha Allahu, kar fa ki ci ki bar ni. Sannan ya juya wurin Umma ya ce, a kular min da ita kuma ta sha maganinta. Ya faɗa kamar wani ubanta. Kafin Umma ta yi magana har ya fice. Sosai Umma take mamaki because a iya sanin da Zulfa bata taɓa zama da mutum for good 5 minutes ba tare da sun yi faɗa ba, amma wannan har ba a son ya tafi. Umma na, ta ji muryar Zulfa ta kira ta. Mayar da hankalinta ta gare ta sannan ta ce, ya aka yi ne ‘yar Umma, yana da kyau ko? Ta tambaya da murmushi a fuskar ta. Gyaɗa kai kurum Umma ta yi. Yana da mutunci Umma na. Kai ta sake gyaɗawa, hannu ta sa ta rufe fuskar ta sannan ta ce, Umma na. Dariya ce ta kubuce wa Umma ganin yau ‘yarta na jin kunyarta. Faɗa min meye ne? Umma na, ina son shi. Ta faɗa still hannunta na rufe da fuskarta.
Gwalalo ido Umma ta yi ta ce, ke kin san me so kuwa kina ‘yar yarinya da ke? Me yiwuwa ban san me so ba Umma na, kuma na san ko ba jima ko ba daɗe zan sani tunda ina son shi, shi ma yana so na, kuma ina jin shi a cikin zuciyata.
Ta faɗa tana murmushi. Dalilin tunowa da abin da ya yi mata. Jinjina kai Umma ta yi because tunda take da Zulfa bata taɓa yin magana mai ma'ana, ko da yaushe cikin faɗin shirme take. Amma gashi a sanadiyyar wanda ba su san ko shi waye ba, ‘yarta ta faɗa abin da ba ta faɗa abin da ba shirme ba. Numfasawa ta ce, ya ce miki yana son ki ne? I mana Umma na, gaskiya ban yarda da son da yake miki ba. Umma ta faɗa. Me yasa hakan Umma na? Ta tambaya. Ta faɗa saboda son ta sani. Baki fa san shi ba, shi ma bai san ki ba. Yau kwaɗai kuka haɗu amma ku ce kuna son junanku, ko da yake na san shirmenki ne kawai, amma babu wani son ki da yake yi, ko dai dan kin gan shi kyakkyawa shi yasa zaki maƙale mai. Umma ta faɗa. Ɓata rai dai ta ce, Umma na, ko da bai taɓa gani na ba, ya ce min zuciyar shi ta daɗe da sani na, kuma ni ma na san zuciyata tana sane da shi. Kawai dai ban mayar da hankali ba ne. Numfasawa Umma ta sake yi because ba ta son jan maganar da yawa. Ta ce, Allah ya kyauta, amin ta faɗa. Ki ban maganin mana Umma. Oh ni Ramatu, ke da kike ƙin magani yau ke kike so? Ta faɗa tana riƙe haɓa. Farida da idon ta ce, ai in likita na ne ya siya min babu abin da zai sa na ki sha. Wai yaushe za ki koyi kunya ne wai? Sai na girma, ta faɗa tana dariya kamar ba ita ta ji ciwo ba. Amina, finally, seen the love of my life, ya faɗa daidai an ɗaga wayar. Oh Murad, ko sallama babu? Aka faɗa daga ɗayan ɓangaren. Dariya ya yi kafin ya yi sallama ɗin. Ganin Ami bata ce komai ba ne ya sa shi ya ce, I'm said I have finally seen the love of my life. Murmushi dai ta ce, are you for real?
Over real ma, ya faɗa. So, wace ce ita? Ta tambaya cike da zumuɗi. Ya ce, Zulun Murad. Zulun Murad kuma? Ta tambaya da mamaki. Amina, ki gane mana, ya faɗa cikin ƙosawa. To ta ya za a yi na gane baka ganar da ni ba? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, sunanta Zulfa, a cikin Azare na ganta. Amina, ina son ta sosai. Super lover boy. If I'm not mistaken, na ga yau kuka shiga cikin Azaren ne ɗin, amma ka ce har kana son ta sosai. Ta faɗa cike da mamaki. Amina, I think she is my dream girl. Ya faɗa yana lumshe ido. Zan so ganin dream girl ɗin nan fa, because I'm getting jealous of her. Ta faɗa daga ɗayan ɓangaren. Dariya ya ce, like seriously Amina, yi mana. You don't have to be Amina because you are so special. Ya faɗa. Ajiyar zuciya dai ta ce, okay, amma a turo min picture ɗinta na gani. To Ami, baki ma san abin da ya faru ba. Ya faɗa a hankali. Jin yadda ya magana ya sa ta natsuwa ta ce, me ya faru? Ba ɓata lokaci ya zayyano mata abin da Hibba ta mazulin shi. Ƙwalalo ido Ami ta cikin tsoro, mai ya ce yarinyar? Allahu a'alam Ami. Babu wanda ya mata hukunci because wannan suicide attempt ne. Na ce cizon mutum ne suicide attempt? Tsaki ya ja cikin jin haushi ya ce, babu wani hukunci da aka mata, Allah ya so ta ba a cikin state muke ba. Wallahi da sai ta yi sati a cell. It is okay Murad, in ka je wajen ta let me know. Okay Amina, sai an jima. Haka suka yi sallama sannan ya wuce masallaci because Murad akwai ibada. Jira take yi amma har dare bata ga ya dawo sosai ta ji babu daɗi. Gashi ko abinci ta ƙi ci kuma babu yanda Ami bata yi da ita ba. Sosai hankalin Umma ya tashi ganin har ƙarfe 10 Zulu bata ci komai ba. Kuma rabonta da abinci tun da safe. ‘Yar Umma, ki tashi ki ci abinci mana. Ta faɗa a sanyaye. Umma na, har ya fara mantawa da ni kenan? Ta tambaya hawaye na gangarowa daga kwarmin idonta. Girgiza kai Umma tai tana share mata hawayenta, za ta yi magana kenan sai ga jakadiya ta zo kiranta. Wai ta je in ji mai martaba. Kallon jakadiyar ta ta ƙasan ido sannan ta ce, kamar yadda kika gani ‘yata ba lafiya, don haka a min afuwa yau ba za mu samu zuwa kwana ɗakin shi ba. Da kallon mamaki jakadiya take bin Umma because duk cikin matan sarki da yake ya ƙara ɗaya sun zama uku, ita ce za ta ce ba ta ɗauki sarki da muhimmanci ba. Ba ta taɓa ganin Umma na rawar kan da sauran matan sarki suke yi in kwanansu ya zagayo ba. Sosai take mamakin yadda sarki ke ɗaga mata ƙafa ba ko da yake ɗaga mata ƙafa ba, ko da yake in ta yi la'akari da yadda gabaki ɗayansu ba su ishi Umma kallo ba. Hala baya son raini ne shi yasa. Ko akwai wani abu ne ko kuma ba za ki iya zuwa ba? Ta tambaye ta cike da ƙasaita da yatsuna. Gani yadda ta tsaya ƙiƙam ta ƙi tafiya, ba komai ta faɗa cike da girmamawa. Duk da ta san ta girma Umma, ba bayan ta.
Ba yanda ta iya tunda aikinta ne. ‘Yar tsaki Umma ta ja da Zulfa ba za ta ji ba, amma kuma abin da bata sani ba shine Zulfa na lura da ita because sau da yawa tana ganin yadda Umma ke nuna ta fi son ta akan mijinta because ta riga da ta san ba sarki ba ne ya haife ta ba. Saboda surname ɗinta daban ne da na 'yan gidan, amma ko kaɗan bata taɓa yin magana a kai ba. Taɓa ta Umma ta yi, amma sai ta yi kamar ta yi bacci duk da yunwar da take ji. Ganin ta yi bacci ya sa Umma gyara mata kwanciya a kan cinyarta. Komawa wajen sarki Jakadiya ta ta faɗa mai abin da Umma ta ce. Sallamar ta yayi ya koma kan gado ya zauna. Ya rasa me zai mata ta saki jiki da shi. Gabaki ɗaya ba ta da mantuwa. Abin da ya riga da ya wuce, amma ko kaɗan ba ta son maganar ya wuce. Ta ya za a yi ta yarda daman ya daɗe? Ta ya za a yi ta yarda daman ya daɗe yana son ta? Yana son ta sosai, amma ya san ko ya faɗa a banza ne because ya lura tana da ɗan banzan kafiya. Tashi ya nufi sashin ta a karo na farko because bai taɓa shiga sashin ba ko ɗaya daga cikinsu ba. Kwance yake a kan gadon. Banda tunaninta babu abin da yake because ya yi alƙawari bai cika ba, gashi alƙawarin shi shine na farko. Ya salam, ya furta a gajiye because ya gaji sosai da tafiyar motar da ya yi daga Azare zuwa Bauchi. Ɗauko baƙinsu because mai martaba ya yarda su yi abin da ya kawo su. Ganin wuta a cikin falon ya sa bai yi sallama ba, yana shiga kuwa ya arba da ita akan kujera, Zulfa na ƙafarta. Wa ita kuma sai gyangyaɗi take yi, amma duk da hakan bata fasa shafa kan Zulfa ba. Kallon ta yake yi because ta ɗan ƙara mishi kyau yau ɗin nan, murmushi ya saki. Ganin gyangyaɗin ba ƙaramin kwasar ta yake ba, gashi ta ƙi haƙura da shafawa Zulfa kai. Mamaki yake yi sosai ganin yadda take mugun son ‘yar ƙanin shi. Addu'a ya yi Allah ya sa ko kwatan-kwatan son da take ma Zulfa ta nuna mishi. A hankali yake takowa cikin falon wanda turaren wajen ba ƙaramin fusgar shi gare ta yake yi ba. Ga shi ji yake yi kamar sun yi shekara ba su haɗu ba. Jin kamar mutum a cikin ɗakin ya sa ta buɗe idanunta a hankali fes ta ɗaura su a kan shi wanda ya kafe ta da ido. Ɗan tsaki ta ja tare da cewa, in ce dai lafiya ko ka zo tafiya da ni ne? Ganin yadda take magana kamar ba ta so ne ya sa shi murmushi ya ce, wai ni har yau ba za ki haƙura ba ne? Ɗan yamutsa fuska ta ce, haƙurin me kuma? Murmushin da yake ba ta haushi ya sake sakar mata because sosai yake ƙara jin ta a ran shi in tana irin hakan. In ka gama za ka iya rufe min ƙofa, ta faɗa tana ɗan lumshe idonta. Me ya same ta ne? Ta ji muryar shi a bazata because tunda suke bai taɓa tambayar lafiyar ta ba, shi yasa ita ma bata yarda da son da ya ce yana mata ba. Saboda in za ka so Umma to sai ka koyi son Zulfa. Maraice fuska ta kamar za ta yi kuka, muryar ta har rawa yake, ta ce, so suke su kashe min ita. Ganin yadda take magana ya sa hankalin shi tashi. Matsowa ya gab da ita ya ce, me aka mata? Ɗage mai rigar ta ta yi tana nuna mishi, waye ya mata hakan? Ya tambaye ta, nan Umma ta kwashe yadda aka yi ta faɗa mai har da maganin da Murad ya siyo mata. Sosai ya nuna tashin hankalin shi inda ya ce mata zai yi maganin abin. Daɗi ta ci a ranta sosai jin ya ce zai yi maganin abin har da murmushinta wanda ya fito daga ƙasan zuciyarta. Ganin ta hakan ba ƙaramin nishaɗi ya sa shi ba a zuciyar shi, ya ce bari na yi amfani da wannan damar. Ɗagowa ta da niyyar godiya ya ce, ba sai kin gode ba. So nake kawai na faɗa miki abu. Ramatu, ina son ki sosai, ina miki son da wani mahaluki bai taɓa miki irin shi ba. In dakatar da shi dai cikin ɓacin rai ta ce, please ba na son irin haka. Ya isa haka, a tsakanina da kai babu kalmar so ko kamar ta ne, ko ka manta ne da abin da ka ce min shekarun baya? In ka manta ni nan mai iya tuna maka ne, amma ba zan tuna maka ba, na fi son ka maimaita da kanka kamar yadda na faɗa maka shekarun baya. Limshe idanun shi cikin takaicin abin da ya yi, shi fa ya hakan ne kar ta raina shi, yana matsayin mai mulkarsa a gari. Ki yi haƙuri, ya furta yana mai cizon leɓɓan shi. Allah ya kiyaye na so wannan 'yar abin mara kunya ma for that matter. In na auri wannan abin wallahi ba ƙaramar cutar yarana na yi ba. Kun san yadda na tsane ta kuwa? Ina ga na fi son mutuwata a kanta, ni Kabiru na tsane ki. Su ne maganganun da suke ringing a kanta duk da ta san a lokacin ta mayar mai da martani, amma har yau bata daina jin abin a ranta ba. Wani guntuwar tsaki ta ja tare da yatsune fuska wanda suke ɗabi'unta ta ce, babu wani haƙuri da zaka bani saboda ba ka min laifi ba, just go. Allah ya kai mu gobe, in ‘yata ta samu lafiya zan zo. We have to finish this, ya faɗa cikin Ƙwararren turancin shi, "Finish what? My food," ta faɗa a zafafe. Wai me yasa har yanzu baki da kunya ne? Me kike son koyar da 'yar mutane da irin wannan abubuwan da kike yi? Ya faɗa cikin fushi because ta fara ɓata mishi rai. 'Yar mutane, Umma ta faɗa cikin wata muguwar faɗuwar gaba. Yes, 'yar mutane, ko kin manta ki har yanzu waiting ce? Girgiza kanta take yi, hawaye na zuba daga kwarmin idonta, ta ce, "Ka yi haƙuri. Ni ba waiting ba ce, kuma 'yata ce ita. Ita tawa ce, kar ka sake cewa 'yar mutane. Dama an ce gaskiya ɗaci ne da ita, amma ina son ki tuna Zulfa ba 'yarki ba ce. Don haka in kika koya mata irin wannan halinkin, Allah ya isa ban yafe ba." Ya faɗa tare da ficewa cikin fushi. Rungume kan Zulfa ta yi tana kuka ta ce, "A taƙaice dai gorin haihuwa yake min da wayo. Ko ma dai me, wallahi ke ‘yata ce, ba ki da wata uwa sama da ni a duk faɗin duniyar nan." Sosai jikin Zulfa ya sanyi ganin yadda Umman take kuka tana daɗa rungume ta because maganganun su da kuma yunwar da take ji ya tayar da ita. Babu abin da ke ringing a ƙwaƙwalwarta sai 'yar mutane. Kenan ba Umma bace ta haife ta? Ta yaya ma malam zai ce ba Umma bace ta haife ta bayan ga gaskiya ƙiri-ƙiri? Kanene ya Umma ta tare da sakin wani murmushi a ranta ta ce, "Malam ɗin nan zai raina min hankali. Shi da bai wani damu da mu ba, ai ko me za ka faɗa ban yadda ba, saboda ni Umma ta kawai na sani." Kawar da zancen ta saboda gabaki ɗaya bai ba da ma'ana ba a wajenta. "Ina son ki Umma na," ta faɗa da sauri. Umma ta share hawayenta ganin kamar Zulfa ta tashi, amma sanin da ta yi Zulfa akwai gigin bacci ya sa hankalinta kwanciya kaɗan. Daɗa rungumo ta ta saki sassanyen murmushi dalilin ganin yadda Zulfa ta kanainaye ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.